To, abubuwa ne da suka taso a jihar Kano na dawo da martabar jihar Kano. Kamar yadda Allah ya kawo wannan sabuwar gwamnati ta zo da tsarin cewa a maida Kano ɗaya, gari sarki ɗaya, ba kamar yadda wancan gwamnatin ta wofantar da al'ummar jihar Kano, aka lalata tarihi na jihar Kano domin cimma buri don su ci zaɓe. To kuma Allah mai cancanza lamarinsa, garuruwan duka da suka yi wannan sarakuna na cin zaɓe, to ko ina mutanen Kano sun gane sun kada su a wannan wurin. Misali zan bayar da sun ce abin da ya sa wancan sarkin bai yi su ba, saboda haka sai suka yi dabara suka yi sababbin sarakunan gangan na wasa, wanda suna da yaƙini in zaɓe ya zo za su iya cinyewa, za su ci duma ga baki ɗaya. Sai suka karkasa Kano, suka rarraba Kano abin da suka ga dama. Kuma duk inda suka raba an kada su a wurin. In ka cire Bichi, ita kuma Bichi akwai dalili mai ƙarfi, wasu dalilai da ya sa aka ci zaɓen ba don sarki ba. Kuma duk inda aka yi sarkin babu ƙoƙarin da sarakunan ba su yi ba. Wani sarki ya gari har atamfa da waya ya dinga rabawa, aka ɗau hotonsa, mutanen da suke cikin gidan ma ba tare ba mutane ba ne waɗanda suke tare da shi, sun san daman sarkin cin zaɓe ne. Suka karɓi atamfa, aka karɓi wayar, aka kuma ƙi zaɓensu. Misali Gaya, akwai ɗan majalisa na tarayya na dattijai, sanata ne guda, sunansa ma Dingayi. A garinsa ma aka je aka ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen da suka yi na yadda za su ci zaɓe, suka yi kaba'irarsu suka more a garin. Akwai ɗan majalisa na tarayya, akwai ɗan majalisa na jiha. Ba a taɓa yin sarkin nan a Gaya ba suka yi, aka haɗa su da su da sarkin da sanatan da ɗan majalisar tarayyar da na jihar gabaki ɗaya, aka nuna su sai da suka je kusa da tauraruwa aka doka su da ƙasa. Sannan ka tafi Ƙaraye, abin da ya faru kenan. Haka ya faru a nan Kano ta tsakiya. To abubuwa da suka haka ya faru a ƙasar Rano, haka duka. Saboda me? Saboda an yi sarakunan don su ci zaɓe. To in ba su ci zaɓe ba kuwa, ina zaton da sun ci zaɓe za su zama suna sarakuna. To sai kuma Allah daga babu yake akwai sunnar Allah a Kano. Tun da aka fara ga mu muna raye, musamman ni da raina aka yi, kuma gashi an yi kusan hawa na huɗu kuma ina da rai. Sunnar Allah daga babu yake akwai. Shine 1979, kullum ina faɗa, Malam Aminu wanda yake so ya zama gwamna shine Salihu Iliyasu. Saura mako 2 zaɓe aka soke Salihu Iliyasu bai biya zaɓe, bai biya haraji ba. Aka tsaida, aka zo aka ce ya za a yi. Rimi ya tsaya sanata a Kano ta Kudu. Aka ce da daɗi ba daɗi Muhammadu Abubakar Rimi ya zo ya haƙura ya tsaya gwamna. Da kansa ya ta mamaki, yana mamaki. Lokacin ƙananan hukumomi 23 muke da ita. 10 daga cikin Rimin da kansa yake gaya mai ce bai je ba, amma an ya ciyo zaɓe. Kaga ai daga babu sai Allah ya yi akwai. Haka aka sake zuwa, sunna Allah ce. Muka zo Rimin yana gwamnati, aka samu matsala da shi da mai gidansa Alhaji Aminu Kano, ɗan majalisa 138 su ne suka bijirewa Malam Aminu Kano, suka bi Rimi. 138 da na tarayya da na majalisar jiha gabaki ɗaya, ƙananan hukumomi kusan 40 a lokacin 23 ne, muna haɗe da Jigawa. To haka aka kada Rimi yana gwamnati, sai ɗan majalisa huɗu ne ya rage wa ma wanda yake tare da Malam Aminu Kano Sabo Bakin Zuwo. Ɗan majalisar nan ba na iya tuna, ina iya tuna so su. Akwai Sabi'u Shehu, Baba Yaro, Mai Gari Birniwa da Haruna Inuwa. 'Yan majalisa sauran duka sun tafi wajen gwamnati. Rimi yana da ɗan majalisa, bayan 'yan majalisa yana da ciyamomi da kansiloli da advisor da kwamishinoni, amma Sabo ba shi da ko ɗaya ya kada su. Allah daga babu yake akwai. Haka aka sake komawa muka zo dimokuraɗiyya marainiya. Ga Kabiru Gayan nan, zaɓe ya rage sai gobe, lokacin Babangida ya yi jam'iyyar nan guda biyu. Aka sake yi wa Kabiru Gaya ya kada Rimi da sauran mutanen da aka haɗu na PRP, saboda a rana ɗaya aka juye daga babu, bai isa ma yin gwamnan ba. Allah kuma shine mai isa isar da shi ya zama gwamna. Ya wata 18 sai muka taho a kori soja. A kori sojan nan shine lalle NPN da duk masu ra'ayi kala kala aka ce su haɗu domin sojoji dai su tafi. Aka zo Hamisu Musa ya rasu, Wani mutumin garin da Kafin Agur, mutumin shi Injiniya Rabiu Kwankwaso ne, shi ya zo da shi, aka zo aka haƙura ga baki ɗaya, sai ga Rabiu Kwankwaso ya zama gwamna. Rabiu Kwankwaso ya shekara 4, Allah ya sake nuna ikonsa, sai Malam Ibrahim Shekarau ya danno ƙaramar hukuma. Lokacin muna da 44, huɗu daga ciki ita ce ƙaramar hukumar da ita jam'iyyar da Malam Shekarau yake gwamnati yake ya tsaya takara, Ungogo, Makoɗa, Rogo da Takai. Guda 40 ta Injiniya Rabiu Kwankwaso ce, da kansiloli da camomi da kwamishinoni da 'yan majalisa da duk abin da ka sani na gwamnati. Aka yi zaɓe da ƙaramar hukuma hudun nan, haka Malam Shekarau ya kada gwamnatin Kano. Shi sai muke cewa sunna Allah daga babu yake akwai a Kano. Aka sake dawowa, Rabiu Kwankwaso ya tafi, ya bayan ya shekara kusan 8 baya mulki, ya sake dawowa, babu kansila ko chairman, ya sake dannawa, ya sake karɓar mulkin nan a hannun masu mulki. Aka zo kan shi Rabiu Kwankwaso zai tafi, sai bawa Ganduje. Allah ya tabbata a kansa a jihar Kano, domin kuwa mai gidansa ne ya yi masa swapping a ofis. Shine dalilin da ya sa duk inda mutane suna a tare a tare suna cewa tir. Haka kuma ya zo ya aikin tir ɗin, abin da ya faru kenan a jihar Kano. Sai kuma yanzu haka sannan Allah ta sake tabbata, ko kansila ba su da shi, ba su da ko wakili guda ɗaya. Haka suka zo aka yi zaɓe, Allah kuma ya sake tabbatar da sunnarsa a kansu. To haka Allah ya yi Kano. Mamaki nake da wasu ma mutane suka yi ƙungiya, suke kiransu wai kansu professors, suka ce wai an yi sarautu na gargajiya a Kano, kuma su suna da ja cewa wannan abin wai ya kawo ci gaba. Idan ka tafi duk garuruwan da aka yi magana ci gaban nan, su professors ɗin sun san ma ba sun zama ba kamar ba masu ilimi ba. Mai ilimi ya kamata ya je bincika wuri ya ga me aka yi. Duk asibitocin da aka ce an yi na ƙarya ne, zuwa aka yi fenti, aka dinga ɗiban kayan Murtala ana yawo da ma'aikatan. Yau sai a ibi nan, in za a yi fenti aka yi fenti a gaya, sai a yi rogo da su. Ka je yanzu asibitocin za ka tarar likita ɗaya ɗaya ne yake haɗa ƙaramar hukuma kusan uku. Ka tafi ƙarayen da aka ce an yi, ilimi ya ƙaru. Akwai ƙaramar hukuma guda ɗaya ta Kiru, duk makarantun da suke na firamare da suke garin gabaki ɗaya, headmaster shine malamin makaranta, shine malamin mathematics, shine malamin arithmetic, shine malamin English, shine mai gadi, kuma shine headmaster, shine malamin makaranta. Waɗannan ne suka kawo ci gaba.
Amma hakan na da alaƙa da masarautun?
Su professor ne da na ga sun yi tunani irin nasu na kurege, tunaninsu wanda ba shi da ma bai kamata ma a ce mai ilimi yana wannan ba. Yanzu misali sarkin nan, ai ka san shi da ya karɓi lambar ilimi, mai ingantaccen mai ilimi ne. Ka ta ɗaya ɗaya tankas da dubu. Shi sa kullum nake faɗa, idan lokacin Malam Shekarau yana minista na ilimi, idan na je ma'aikatar ita ilimi ta tarayya, Federal Ministry of Education, idan aka ce professor, sai sun juya sun juya sun ga ba kowa sannan suke ansa. Irin waɗannan professor tarkace da ba su san ma me suke yi ba. Kuma idan ba za su manta ba, Muhammadu Abubakar Rimi ya yi wannan sarakuna an ruguje su.
Amma abin ne ake ganin kamar da wuya a wannan zamani yadda suka karɓa a gurin al'ummarsu, kasancewar al'ummatan wannan yankuna suna zuwa su ce sun ji daɗin yadda aka samar musu da waɗannan sarakuna.
To, ai abin da Bahaushe yake cewa gani ya kori ji. Yau da kowa san Abba Gida Gida ya alkawari sai ya rushe wannan masarautun na gangan da Gwamna Ganduje. Amma in ka ga yadda ya ciwo zaɓe a wuraren duk da ya faɗa, musamman ma nan ƙwaryar birni, nan ce matattarar jama'a, dandazon mutane. A nan ya fara alkawari ya faɗa, gashi kuma zai cika shi. Ai da wani ɗan APC, Garba Kore, yake faɗa cewa sun fi ya rantse da Allah da ya halicce shi saboda su ci zaɓe suka sarakunan nan. To tunda sun faɗi, ai ina zaton su ma sai su tafi su je wannan gwamnati sun ce su ba cin mutunci. Ba za su kai kowa su yi wofantar da mutane, su yi wulakanci, su wulaƙanta masu, tunda ɗan adam ne. Ba za su kai su ko loko ko waye su ta yi wani abu ba. Kowa kawai ya san yadda ya san ta inda ya shigo ya tafi, wanda ya iya sana'a ya tafi ya wuce ya je ya sana'arsa, tunda dama ya san masarautun abin da Bature yake faɗa artificial emirate ne, Warrant chiefs.
Amma abin da ake gani, ko in ce wasu ɓangarorin al'umma a nan jihar Kano, kamar yadda tuni aka ga takardu suna zagayawa ga zauren majalisar dattawa, ko in ce zauren majalisar dokokin jihar, suna batun cewar gudu na kar a tsindima shi kansa, ko in ce ita kanta harkar sarauta cikin siyasa tsindim, shi sa ake ganin gara a tsaya a inda ake ba tare da an taɓa kowa ba.
To, amfanin ka a yi shine ka a fara. Wato ita Kano yau shekara ta 200, iya waɗannan Fulani da kan Dabo, Ibrahim Dabo, zuwa kan wannan sarkin, yau shekarar su kusan 200 da wani abu suna sarauta. Ya za a zo a ce haka kawai gwamna na siyasa kuma da suka yi faɗa akan harkar jirgin ƙas, railway, a kansa ne zai rushe don ya hana shi ya ci daɗi, su ci kayan mutane kamar yadda suka saba su danna dala a juhunsu. To a kan wannan hana shi da ya gayyato ya ci bashin da 'ya'ya da kakanni da jikoki za su dinga biyan bashi a kan sai an shekara 200 ba a biya ba. Ya hana shi wannan, sai ce to bari ya tsintsinka Kano domin ya ci zaɓensa lafiya lau, ya ci gaba da morewa yana danna kuɗin dala a aljihu. Allah kuma bai bashi galaba ba. Duk wanda ya ce maka dan ci gaba aka yi wannan sarakuna, kowaye ka gaya masa da Hausa, ƙaryarsa ta sha ƙarya. In baya jin Hausa sai ka gaya masa ƙarya kana yi, daga ko ina yake kuma kowane ne ya haife shi in dai a jihar Kano yake.
To daga ƙarshe, menene saƙonka ga baki ɗaya akan wannan turka-turka da take faruwa a jihar Kano kan batun masarautu, kuma mecece mafita ne, tunda komai yanzu ana batun yana hannun gwamnatin jiha?
Allah shi ne shaida. Martabar garin nan sai ka mai da Kano ɗaya. Allah shi ne shaida. Darajar garin nan ka saka sarki da yake da capacity. Allah shi ne shaida. Muna yin wannan sarkin saboda Allah ya sani muna yin sa don ya cancanta. Kuma kullum muna faɗa, ko a kasuwa ko a fada, za mu zaɓi khalifa na ɗaya da na biyu domin ingantattu ne waɗannan, kowa ya san suna da tarbiyya ta ilimi, ga jikansa khalifa na biyu. Za mu zaɓe su komai tsada. Idan aka kashe mu kan wannan layin mun yi shahada, in suka bar mu mun yi ibada, ba kuma riya muke ba. Mun gode Allah.